Wannan littafin Bagawi ya ruwaito hadisai 82 daga wannan malamin. Akwai wata 'yar kissa mai ban sha'awa game da wannan malamin da nake fatan in cike muku ita. Ya ce, wa kana al-Mani'i tajiran. Wannan malamin na al-Imam al-Baghawi ɗan kasuwa ne, azim al-mal, mai dukiya mai yawa. Fa'alat manzilatuhu, dan haka darajar shi ta ɗaukaku. Wasara mushiran ilaihi inda salatin, har sarakuna suna nuni zuwa gare shi. Wa qad qala Abdul Ghafir fi wasfihi, al-Imam Abdul Ghafir da ya zo ainihin wato siffanta shi ce, amma al-afaq bi khairihi wa birrihi, ya game duniya da alheri. Wa kana fi shababihi tajiran, tun yana saurayi yake kasuwanci. Thumma azuma hatta kana min al-mukhatabin fi majalis salatin. Da ya zama babban malami, saboda ɗimbin dukiya da yake da ita, har sarakuna zama suke suna shawara da shi, don su dama 'yan maiko ne, inda maiko suna tare da malami, in ba maiko kuwa ba sa tare da shi. Lam yastaghnu an ra'ayihi, duk sanda suka zauna sai a ce ba a ga akarmakallahu ba, ba a ga sarkin malamai ba, a'a, yana da naira ne. Faraghaba ila alkhairat. Amma bari ku ji, shi kuma da ya samu dukiya sai ya karkata zuwa ga alkhairai. Wa anaba ila taqwa, ya koma zuwa ga bin Allah. Wa banal masajid, ya ta gina masallatai. War rabatat, da makarantu. Wa jami' Marwa ar-Rawth, da babban masallacin garin Marwa. Yaksu fi shita nahwan min 1000 nafs. Kun san suna rayuwa ne inda yake ƙasarsu tana da matuƙar sanyi. Za ka ga irin sun zo aikin hajji, wani lokacin lokacin zafi ne, sai ka gan shi kudundune da bargo, sai ka ce mishi baya jin zafi.